Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Garwashi. Har yanzu dai Man Sani yana nan yana fuskantar ƙalubale kamar dai yadda sauran matansa suke cikin ruɗani da kuma ƙaƙa-na-kayi kan cewa shin me Man Sani ya je ya jawo musu, wato mahaifin Ma'u yana cikin wani mawuyacin hali daga lokacin da aka ce mahaifin Ma'u ya ƙara aure, inda ya samu wata hajiya ya aure ta ba don Allah ba sai don dukiyar da take da shi ya aure ta. Dama sanin cewa sanin kanku ne, Man Sani, wato mahaifin Ma'u, yana matuƙar son abin duniya, kuma abin duniya yana rufe mai ido, baya ganin gaskiya sai dai idan ya faɗa a cikin halaka. To fa, cakwakiya na shirin faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi. A lokaci ɗaya mahaifin Ma'u ya tattara inasa inasa ya tafi gidan amarya domin cin amarci a can. Babu shakka zuwansa gidan amarya ke da wuya ya samo abubuwan da bai taɓa tunani ba. A yanzu haka dai kunyar ma fita yake waje domin sabida irin ɗan kiran da ake yi masa a waje, sakamakon cewa ya samu waraka da kuma jin daɗi da farin ciki a cikin rayuwarsa a lokacin da ya kasance da amarya. To amma kash, abun ya juya. A yanzu dai Man Sani yana fuskantar ƙalubale da kuma barazana da irin halin da ya shiga. Man Sani a yanzu baya iya fita waje ko nan da ƙofar gida, balantana ya sa ran cewa zai fita ya je ya ga al'umma. To al'umman ma baya son ganinta sakamakon irin cutar da ya samu a wajen amarya. Man Sani bai taɓa sanin cewa amaryarsa tana da cutar ƙanjamau ba sai a wannan lokaci na farko kenan da Man Sani ya san cewa amaryarsa tana da ciwon ƙanjamau. To a yanzu Man Sani ya tattara inasa inasa daga gidan amarya ya dawo gidan uwar gida domin ya gaya musu halin da yake ciki. To babu shakka su kansu matan sun yi da na sani da kuma irin abubuwan da suka yi a baya. To a yanzu babu shakka ba a sanin cewa shin Man Sani ya shafa wa sauran matan nasa cutar ƙanjamau ko kuma dai bai shafa masa ba. Kai dai yanzu Man Sani hankalinsa in yayi dubu ya ɓaci a wannan lokaci. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, to da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi na cikin shirin Garwashi. Har yanzu dai Ma'u tana cikin wani mawuyacin hali ganin cewa an fasa bikinta da Yaya Mudan. A yanzu haka ba ta san inda za ta sa kanta ba sakamakon cewa a wajen aiki ma an kore ta. Shin ya.